نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa ba da ‘yan uwa mahalarta farfajiyar wannan ƙa'a mai albarka, ina mana salmar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 2 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 29 ga watan 5 milad Annabi Isa alaihi salam, don gabatar da wannan masabaka ta al-yatama, ma'ana masabaka ta marayu kuma ta jiha, wadda bi iznillahi ta'ala yau za mu gabatar da ita ƙarƙashin jagorancin mai magana Abu Ammar Aliyu Ma'azu, coordinator na jiha. Tare da ni akwai mataimaki na Malam Yahya Harun, akwai alkali mai danja Malam Kabiru Abdulrazak Al-Makhluf, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Abubakar Kaura. Wannan Malam Yahya Harun wanda aka gani a shine ɓangaren hannun hagun alkali na tsakiya, shine alkali wanda zai kula da tambayoyi na tajwidi da kuma tambaya ta tuhfa idan aka zo ga masu 60. Na tsakiya kuma shine Malam Kabiru Abdulrazak Al-Makhluk, wanda kuma shine zai yi danja ga ɗan takara. Malam Muhammad kuma shine wanda zai yi ja ga tambayar da za a yi wa ɗan takara insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kusa ga daidai, alƙalanmu Allah ya datar da su. A wannan musabaka, kamar yadda aka ji takin da cewa musabaka ce ta marayu, lalle duk wanda zai zauna a wannan teburi na musabaka, abin da ya zo ga hannunmu shi maraya ne, ma'ana mahaifinsa baya duniya. Wanda kuma a cikin fam ɗin da aka ba 'yan takara ko aka ba malamansu nasu ciki, a ciki an da an rubuta hadda rantsuwa cewa ni ne wallahi tallahi maraya ne. Idan ba maraya ne ba, to Allah ya sa ko da za a gama wannan musabakar in zama maraya. Wannan shine rubuce a cikin fam ɗin wannan musabakar. Saboda ƴan uwa da dama suna tambaya ta, malam ba wata hanya bayan da za a yi? Na faɗa musu lalle tabbas bayan da za a yi, asali dole sai wanda yake maraya ne. Maza ka'idar su shine kar su wuce shekara 18 a kowane ɓangare, daga 60 da na har zuwa hizib 2. Mata kuma kada su yi aure, amma ko in ta yi aure ko da ta fito ne to ba da ita ba. Amma in ta kai shekara 60 in dai budurwa ce, to an ba ta damar ta yi musharaka. Hakanan kuma matakan da za mu yi karatu da su a wannan ɓangaren su ne matakai guda biyar: matakin hizib 2, matakin hizib 5, matakin hizib 10, matakin hizib 30, matakin hizib 60. Amma a mataki wanda za mu je da su national su ne matakin 60, 30, 10. 5 da 2 sun ce mu yi su ne saboda a ƙarfafa su don gaba. Amma dai wanda za a ji da su a national su ne ɓangaren maza mutum uku, ɓangaren mata mutum uku, 60, 30, 10. Wannan shine wanda kuma insha Allah wadda za a ta ƙasa za a ta bayan sallah ne, kuma za a ta ne a jihar Kano bi iznillahi ta'ala. Kasancewar lokaci ya daga ya ƙure, mun sun fara tun da farko tun da wuri don ya zamo yan uwa waɗanda suke nesa, musamman mutanen Shinkafi da Ƙaura, ya zamo an sallame su tun da wuri su koma gida. Kun bi iznillahi ta'ala ko a yanzu da haka zamanta in Allah ya yarda. Saboda haka wannan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci, ya ba alƙalan mu ikon kwatanta adalcin da mun kasan su da shi. Wannan shine insha Allah. Sauran abun nan da ya shafi ɓangaren kuma su alƙalai, za ku ji shiga alƙali mai danja, sai mu ji menene kuma su kuma ƙa'idar su ta ɓangaren su alƙalai insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Takardun da zan ja.
Shi ne wallahi, to sai dai yawan kun san gama wanda su ai sanin maka na aza ko za ka zo kowa da takardu in ba a yi printing ɗin ba.